Jama'a, wato magana ake ta grand frère Président Ibrahim Traoré. Wato kun san wannan satin da ya wuce Traoré ya yi wata magana, ya ce a guji sauraron France 24, RFI Hausa, duka gidajen jaridu na Faransa. Munafukai ne, ba abin da yake suke yadawa sai munafurci, sai ya haɗa 'yan ƙasa, sai sharri, sai dukun dukun kawo ma mutane matsaloli cikin ƙasa. Dama mu tun da muka ga President Traoré ya yi wannan magana, wallahi mun tabbatar gaskiya ne, mun yarda da magana kai magana shi kama a tsaga kara ne. Wallahi wannan mutane tafiya ta IS daman tun da muka ga sun fito IS ne sun ce Faransa ba mutanen ƙwarai ba ne. Can da 'yan gwagwarmaya ne ke faɗin ba mutanen ƙwarai ba ne aka yarda. To da kansu presidodin na Afirka suka ce Faransa ba mutanen ƙwarai ba ne, mu mun yarda da wannan magana. Yanzu kun ga abu ne, aya ce ƙarar da take ta ƙara bayyana. Indiya da kanta, ga firayim minista na wannan gwamnatin, sabon gwamnati da ta ci ta yanzu, ta tsayar da gidan rediyo na ba da labari da na tele gaba ɗaya na Faransa mai ba da labari, labarin Indiya kwata-kwata sun tsayar da shi, sun ce kawai a bar ba da labarin Indiya. Sun gane cewa Faransa 'yan ƙasa ta zo tana musu makalkashiya, tana musu munafurci, tana son ta haɗa Indiyawa, tana ba da wasu labarin ƙarya da kuma wani sikire da wasu abubuwa, duk wani munafurci da ba a yi ba. Kai su Faransa Allah ya hore musu da ilimin munafurci da na zalunci. Duk inda ƙasa za, duk wata ƙasa a duniya, ba wata ƙasa da ba ta ƙalubalantar Faransa cewar ba mutanen ƙwarai ba ne ba. Ko American da kansu ma abokan munafurcin nasu, su da kansu suna shakka Faransa fa. Wallahi su da kansu suna shakka Faransa. Da haka ECOWAS suka gani da kansu ba wa'anda wallahi mutanen banza irin mutanen ECOWAS da suka ɗarme Faransa gindi, su kaɗai ne a duniyar nan ba su taɓa hitawa ba suka kalubalanci Faransa. Su ma wa'an ga mamba mamba yan na yanzu, wallahi na baya da suka wuce duka sai da suka kalubalanci Faransa. Amma dai yanzu kana ga ai aya na ta bayyanuwa, aya ƙarar ga hiligata, tunda har Indiya ta fito ta ce a tsaye da ba da labarun ƙasar su, busu yarda ba, sun an lasisi na ba da labarun ƙasar su, Faransa ta fita, ba su buƙatar 'yan jaridu na Faransa masu ba da labaran ƙasar, kar a ƙara. To wannan ya daɗa tabbatar mu cewar abin da duniya take faɗi gaskiya ne. Ba haka kawai ba mutane ke zuwa suna yin magana ba hujja ba dalili. Duk abin da ka ji duniya ta zo tana magana, wancan ya fi, wancan ya ce, wancan ya ce, to wallahi gaskiya ne. Kwanan nan da kansu a gidan tele na Libya sun ba da labari, suka nuna cewar irin makalkashiya da Faransa ta yi musu da abubuwa, suna regretting da Allah wadai da abun da Faransa ta zo ta shirya musu. Kaɗan kaɗan abun yana fitowa kaɗan kaɗan, da kansu sun yi to sun gane cewa la Faransa makiya ce, makiya ce ta Afirka. A Masar sun gayi wannan, sun nuna cewa Faransa makiyarsu ce, su ke kawo musu duk wasu munafurci da wasu matsaloli, suna kulle-kulle da suke a Afirka. Akwai abubuwa da yawa, ƙalubalen na Faransa wallahi yawa gare shi. Don haka muna goyon bayan duk shugaban da ya ce wallahi baya yi da su, muna goyon bayan shi. Wallahi mun yarda da su. Allah ya taimaki wannan shugabanni na AES.